Batu ne wanda yake cikin wato ɓangarori ko gaɓoɓi na addini. Kana musulmi, bayan da za a yi ka yadda kana yin sallah a matsayin musulunci ne yin sallah, sannan a wayi gari kuma wannan batun. Wajibi ne kowannenmu ya zamanto yana kiyaye amana da aka danka mishi. Amana ta farko ita ce amanan da Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi ya danka mana. Amana ta biyu sai wanda kuma ainihin wato aka bamu a tsakaninmu. An danka min amanan ku, ya danka mana amana, ya danka mana amana wane, Alhaji wane ko honorable wane. Waɗannan duka da waɗanda ba ambace su ba, wannan kudu ba za ta jawo hankali dangane da abin da ya shafi kiyaye waɗannan amanona. Tashin farko, bayan jawo hankali akan jin tsoron Allah, lallai al'amarin amana ta hanyar kiyaye ta da ba da ita ɗabi'a ce maɗaukakiya kuma kyakkyawar hali ne. Rayuwa ma ba ta tsayuwa da ƙafafunta mutum ya zamanto ya samu shaida kyakkyawa tun daga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da ainihin mutane abokan rayuwarsa, sai da wannan kiyaye amanan da ba da ita kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Don haka mu'amala ta yau da kullum ita ma ba ta gudana bisa kyakkyawan yanayi sai da kiyaye irin waɗannan amanoni. Lalle ko shakka babu, rayuwa ta musulunci na buƙatar waɗannan ainihin wato halaye na ta'ala ya bamu kuma yi mana umarni mu kiyaye su cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa. Ba wani abin da za ka ce za ka yi a rayuwa wanda ba ce maka ga yadda za ka yi ba, to daga ciki akwai kiyaye amana. Ya ku yan uwa masu girma, ko shakka babu, shugaba da yake shugabantan kowa wajibi ne ya kiyaye amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi na kiwon al'ummar da yake jagorantar su, wajen kiyaye haƙoƙinsu. Wanda yake da buƙatar a yi masa abin da ya kamata a yi masa, a yi masa. Wanda yake buƙatar a kai shi inda ya kamata a kai shi, a kai shi. Wanda ke da buƙatar a hana shi abin da yake yi, a hana shi, da sauran dai waɗansu matakai da halaye waɗanda wanda ake kiwo suke buƙatar kulawar wanda ke jagorantarsu, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi wannan aiki a matsayin shi na jagoransu. Yin hakan shine zai sa ya tsira tsakanin shi da Allah kan abin da Allah ya dora mishi, ba sallah ba kadai. Liman a masallaci, a masallacin da yake jagoranta, amana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na duk abin da ya gani ya gaya ma mutanen da yake jagorantansu, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ko kuna yin shi amma kuna baya baya, ba daidai ba ne ku dinga yin baya baya. Abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, yin kaza addini ne, abu kaza ba addini ba ne. Wannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya bai wa ainihin limamin kowane masallaci, tun daga na kamsa salawat zuwa na juma'a da sauran masallatai wanda musulmi suke taruwa don bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da zaran ya kiyaye wannan, idan shi ya gani, ya buɗe baki ya faɗi, ba ma liman ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana cikin hadisi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga wani abin da babu kyau da idan shi, bai ce ba kawai sai liman, ya hana wannan abin da hannunsa. Malamai suka ce to wannan ya shafi shugaba wanda yake da salta a tare da shi, yake da ƙarfi da dama na zartar da hukunci. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. In ba zai iya ba ta hanyar doka, yayi doka ya ce kar a yi, to yayi da harshensa. Wannan ya shafi liman wajen kiyaye wannan amana, ya shafi kuma dukkan ɗaiɗaikun mutane cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kana da aya da za ka karanta ka fassara, wani bai buƙatar aya, ka ce mishi kai bari, shikenan ya bari. Kai wa Allah aikin da ya sanya ka, domin ya nuna maka kai wakilin shi. Wanda ka ga za ka ce tashi kai kaza, da ka ce tashi kai kaza, ya tashi bai tashi ba, ka yi yadda Allah ya ce, ka kiyaye amana da Allah ya baka. Wannan ya zama wajibi kamar yadda sallah ta zama wajibi akan kowane musulmi. Wannan aikin ya zama wajibi akan limamin da ke jagorantar mutane a matsayin jagora na addini, ya gaya ma mutanen da yake jagorantar su abu kaza ne yake da kyau, abu kaza ne ba shi da kyau, ko yaya za su ji a cikin zukatansu. Haka nan kuma ladani a masallaci shi ma amintacce ne, amintaccen al'umma ne wanda Allah ya danka shi kiyaye lokaci. Da zarar lokaci ya yi ya kira al'ummar musulmi su zo su yi sallah. In lokaci bai yi ba, kar ya kira sallar nan, ya kiyaye lokacin. In kuwa ya yi sai ya kira, domin daga cikin kiran sallah akwai waɗansu abubuwa da mutane za su yi shi da ya kira su, akwai kuma abubuwan da za su bar shi da ya kira su. Saboda haka amana ce ta Allah ya danka mashi wannan ofishin. Ofishi ne babba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ladanin da ya kira sallah, aka zo aka yi sallar jam'i sanadiyyar kiran sallah su tun daga liman har sauran waɗanda kuka yi sallah, za a rubuta ma wannan ladanin ladan sallolin da musulman nan gaba ɗaya suka yi a wannan masallacin ba tare da an tauye musu nasu ba, sai a bashi tare da nashi. Saboda wannan babban ofishi ne da yake buƙatar mai ofis ɗin ya kiyaye lokaci. Amana ce Allah ya danƙa mishi. Da haka wannan amana ta shafi in ya kira lokacin da musulmi suke yin sahur za su bari, to kar ya kira ya hana su ci alhali za su ci abinci. Kar ya kira rana ba ta faɗa ba, domin za ta bai wa waɗanda suka dogara gare shi suka zama to muƙalladai ga ladani sai su ci abinci alhali rana ba ta faɗa ba. Wannan ita ma amana ce wadda ake buƙatar ladanin kowane masallaci ya kiyaye wannan amanan da Allah ya bashi, domin zai tambaye shi ranar tashin alkiyama, yaya kai da matsayin da na danka maka. Wa ma alba'i bi bai'ihi, haka nan kuma ɗan kasuwa cikin saye da sayarwarsa an danka mishi amana ya yi ciniki na gaskiya, ya sai gaskiya, kai ya zama ɓarawon zaune yana ba na tafa dama su je su yi sata su kawo shi. Wannan ya shafi maza, ya shafi mata. A halin da muke ciki cikin zamantakewar mu a wannan gaba, ya zama dole mu jawo hankalinku waɗanda suke auren mudu ɗaya, mudu biyu na masara a ƙofar gida suna saidawa ko a cikin gida a je a auna masara ne wanda na ambace ta kenan, ko wake ko wani makamancin wannan. Wallahi tallahi in ba ku kiyaye wannan ba, to za a wayi gari mutum sallan nashi da azumin nashi gaba ɗaya ya asara, saboda yana sayan kayan sata, yana kuma ƙarfafa ma ɓarayi wajen yin sata. Domin duk yaron da ya san ya je ya sato ƙodugo ɗaya biyu, ya je wani wuri ya ɓuye ya ɓamɓare, zai kawo mata za ta siya, zai kawo maka za ka siya, to ka zama ɓarawon zaune, shi kuma ya zama na tsaye. Dukkanin ku kuma ɓarayi ne. Kusan ma kai na zaunan ka fi ɓarna fiye da na tsaye, don shi na tsayin inda zai je ya ɓaro a gonan wani ya zo da shi ya rasa mai siya, to gobe zai sake komawa. Da haka wannan amana ce, kasuwanci Allah ya halatta a yi ta, amma kuma ya wajabta ka kiyaye amanan da Allah ya tsare ya maka umarni na ka kiyaye. Kai da ka kawo masara na kayi gona ne, a ina ka samu? Wannan ya zama wajibi ga mai saye ya yi ma irin waɗannan yara irin wannan tambaya, don da zaran yayi zai jefa razani da firgici a cikin zuciyarsu. Za ta jefa mashi razana da firgici a cikin zuciyar shi lokacin da ya kawo mata mudu biyu ko mudu uku. Don haka akwai waɗanda suke irin wannan mummunan tarbiyyar na sace ainihin masara a bukokin mutane, alhali mutane sun dawo gida tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, ana zuwa za a yi sallah, su kuma suna haurawa gonakin mutane.
Suna zuwa suna ɓare masara, suna tsintan wake ɗai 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 inda ya fara bushewa, suna ɓarewa, suna zuwa da shi gari ana saye. Mutum yana cewa yana samun alheri, to mutum yana ci sharri. Wajibi ne musulmi mai imani ya kiyaye wannan, domin in bai kiyaye ba to zai waye gari ya hasara. Haka nan ma mata a ɗakin mijinta, wajibi ne ta kiyaye amanar da Allah ya bata cikin dukiyar mijinta, ta san cewa wannan masarar da ya zo da shi rufin asirinta ne da nashi. Abinda za a yi da shi a auna ne a kai niƙa a yi abinci da shi, kowa ya ci ya sha. Amma an waye gari waɗansu suna cin amanar mazajensu. Da zarar mijin ya fita sai ta gwaji mudu 2 ko mudu 3 ta kai wani gida ta saida, ta zo ta sanya kuɗin a cikin aljihunta ko ta yi zubin adashi. Wannan matan ta ci amana. Mudu ɗayan nan sai mala'iku Allah ya turo su je su kire ƙwaya nawa ne sai a rubuta. Idan mudu 5 ne, ƙwaya 800 ne a cikin misali, yana nan a rubuce, za ta gan shi a takardar ran tashin alƙiyama. Haka nan abin da ya shafi mai wanka da aka kira shi ya zo ya wanke mamaci, ba a ko kiran mutumin da ba shi da amana ya zo ya wanke wata gawa, namiji ne ko mace, sai mai imani, sai mai hankali, mai rufe ainihin sirri, mai kau da kai akan zunuban da ainihin mamacin nan yayi, ba zai buɗe baki ya faɗi ba. Da haka ba a bayarwa mutum wankan gawa sai mutumin da yake amintacce kuma wanda zai tsare amana. Duk abin da ya gani ba zai cire sa a jikin shi ba a tare da shi, wanda za a iya ɓoyewa. Duk abin da ya ga Allah ya jarrabe mamacin nan da shi wajen fitar rai, ba zai zo ba wata rana a rayuwa shi har ya mutu ya buɗe baki na cewa ai ni na ba wa da wanka, kai ka ga abin da na gani kuwa, kai ka ga yadda harshen shi yayi, kai ka ga yadda idon shi yayi, kai ka ga abin da yayi kuwa dubaran shi, ka ga yadda ta yi. Babu wannan. Saboda me? Amintacce ne wanda yake da amana, duk abin da ya gani zai ja baki ya shiru, ya roƙa ma wannan mamaci gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ba shi da wannan sifa to maciyin amana ne, ba a ba shi wanka. Ya ku bayan Allah, ɗan sanda, police da duk wani mai ɗamara amintacce ne, kuma ana expecting cewa zai kiyaye amana da Allah ya bashi. Duk wanda aka bashi tsaro na baburan mutane, wayoyin mutane, tun daga yan agaji har sama da su, mai ofis da wanda bai da ofis, da wanda ya sa riga dan sa kai, dan duk yan agajin nan sa kai, ba wanda ake bin shi albashi ko kwandala, yi ma addinin Allah aiki suke yi. Da haka waɗannan dukkaninsu amintattu ne a tsarin aiki. Kuma ana ije babura a yadda a tafi a ba su wuri, ba za a ɗauke ba a masallatai ko a makabarta wajen jana'iza. Haka nan a sanya wayoyi wajen caji, inda ɗan agaji a wajen shi mai wayan yana da amincin cewa ba abin da zai samu waya. Saboda haka duk wanda ya sa ɗammara aka amince mishi kuma ya sace waya ya tura a jihu, Allah na kallon shi. Ko aka haɗa baki da shi ya zama informer, aka zo aka ɗauki babur ɗin aka rasa, ya ce bai sani ba, to ya zama cikin amana. Kiyaye amana a wurin shi bai kasance ba, don haka zai biya wannan abin da ya ɓoye ko aka haɗa baki da shi aka ɓoye ko aka yi duk wani abin da aka yi. Ran tashin alƙiyama zai ga abin da ya aikata a cikin takardarsa. Haka nan kuma laibra wanda yake yin aiki ake biyansa, shi ma amintacce ne ga ubangidansa da ya tura shi. Shi ne helima, shi ne jagoran ya ɗaya ma'aikatan, zai ce ku yi nan, ku yi nan, ko a'a shi lebura ne an amince mishi, tsintan wake ne, gyara masarar ne, cashe ta ne, ɗurawa ne, ɗauko ta ne abubuwa a zo da ita, ko kuma hasali wajen zuwa noman ne, taki buhu kaza ne aka zuba a motar, shi ne jagoran ko su ne masu zubawa, ba zai ɓoye ko da mudu ɗaya ba, sawa'un na sinadari ne ko na amfanin gona, wajen zuwa da shi ko kuma gyara shi a bashi a can. Don me? Amintacce ne. Amma duk lokacin da aka ce an waye gari kamar yadda yanzu aka fara cashe wake, waɗansu suka fara gyara masararsu, ya zama to mata za ta tashi daga gida ta je gona, ba komai ta je yi ba sai sata. Ba ta je yin aikin ba ne, a zuciyarta Allah ya gani ta nufin zuwa sata ne.
In tsintan waken ne za ta tsinta kuma ta ɓoye wani kaso na waken. Shi jagoran da aka danka mishi kula da ma'aikatan, hankalin shi ba shi a wajen ne. Ya ɗan ja jiki bari ya je ya dawo, ta ɗiba ta ɓoye. Ko a iyaye ne mata suka tura 'ya'yansu suka ce ku je ku ɗibo, ai gonan ubanku ne. To idan uwa ta ce maka gonan babanka ne ka je ka ɗibo, to ka sani duk abin da ka ci ma mahaifinka dan ya amince maka kai dan shi, ka je gona dan ka gyara mishi, sai baka gyara shi ba sai ka cuce shi. To duk abin da kai Allah zai rubuta, babanka bai sani ba, amma ran tashin alƙiyama sai ka biya shi. Don yana da dama ya ci dukiyarka, Allah ba zai tambaye shi ba. Ka yadda ya ci, baka yadda bai ci, in dai mahaifinka ne yana da dama ya ɗibi dukiyar ka ci. Amma kai kuma baka da dama ka ɗebi dukiyar shi ka ci, sai ya maka izini. Ko kwandala ne, ko goyon masara ne ka karya ka ci, to sai Allah tambaye ka. Don haka ya ku masu zuwa gona, ku kiyaye amanona da aka amince muku. Abin da ya zama na halal, Allah kan zuba albarka a cikinsa. Abin da ya zama na haramun, Allah kan jefa hasara, ba abin da za ka yi da shi kuma ka koma ka da talauci. Don haka na zo daidai gaban da abin ya bani tsoro. Na samu malai yana wa'azi akan abin da ya shafi guzuri na jin tsoron Allah. Daga lokacin da aka wanke ka a cikin, aka ɗauke ka a makara zuwa birne ka, akwai abin da kake gani wanda duk duniya ba mai gani sai kai. Idan mutum ɗan aljanna ne zai dinga ce qaddimuni qaddimuni, ku yi maza maza ku kai ni, ku yi maza ku maza ku kai ni. Idan ko ɗan wuta ne maciyin amana, Allah ya tsare mu, sai dinga cewa aina tazahabuna biha, ina za ku je da ita? Wato yana faɗa ina za ku je da ni, ya hango bala'i a masaukin shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da mutane da aljanu za su ji wannan magana da wannan gawan da suka ɗaga a makara yake yi a zango na biyun nan, wallahi duk da sai su suma. Don haka wajibi ne kan duniya ta ruɗe ka a sa ka kai zama to maha'inci, maciyin amana, don wai da kaka ka samu ka zama wani abu. To wannan lokacin zai zo maka, zai zo mun, zai zo mata, zai zo ma mahaifinka, zai zo ma kowa. Tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandana mutuwa. Lokaci na yi kuma sai tafiya. Don haka tilas ne mutum ya dinga kulawa da wannan lokacin kafin ya zo mishi shiri, kafin ya zo mishi guzuri, kafin ya zo mishi tanadi. Bai dace ba duniya ta ruɗe ka a ce wane ya samu, ai da haka ya tara, kai ma a ruɗe ka kaje ka zama ɓarawo, ka zama cikin amana, ta zama ciyar amana. An amince, babanki ya amince, yayanki ya amince, yayanka ya amince maka, ba abin da zai faru tun da kana gona, ba ma sai ya je ba. Ashe macuci ne kai, azalimi. Ka cuci mahaifinka, to waye ba za ka cuce shi ba? Min babu ala ka cuci ɗan uwanka, min babu ala ka cuci maƙocinka. Ya tura ka gona, kai baka yi ba, amma kana ne ka cuci wanda ya yi. To wannan zai sa mutum ya fada cikin bala'i. Da haka wajibi ne jama'ar musulmi mu ji tsoron Allah cikin abin da muke ciki na rayuwa, saboda ba za mu tabbata a cikin wannan rayuwar ba, za mu ƙare. Abin da muka aikata na alkhairi shi za mu gan shi, abin da muka aikata na sharri shi ma za mu gan shi. Maimakon ya zamanto sharrin ne muka aikata kamar cin amana, tilas mu yi watsi da ɓangaren da kuma masu ba da shawara da masu rubuta da sauransu, mu koma kan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na tsare amanona a tsakaninmu, tun daga amanan da ya ba mu har amanona irin waɗannan da muke magana a kansu. Dole ne mu tsare, sannan mu bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya gama mana cikin wani hadisi: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. In huɗu su kasance tare da kai, kar ka damu da abin da ya ƙwace maka na duniya, ce wani ya zama kaza, wani ya samu kaza, ya gina gida, wani ya sai mota, wa duk waɗannan ruɗu ne. To ya gama gida, akwai wallahi mutumin da ya gama gina gida tas, ya komai, shiga ne kawai ya rage, ana gobe za a tare ya mutu. Zai je da gidan kabari ne? Ba zai je da shi ba. To da me ya gina gidan? To nan ne matsala. In ya gina da halal, haka ya tsira.
Amma in ya gina da haram ya shiga uku. Gashi kuma gidan ba zai bi shi ba, sannan ba zai shiga ba, magada ne za a raba musu. To ya kamata mu kula da abin da yake gaban mu ne, ba abin da yake bayan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine ɓangaren farko dangane da abin da ya shafi halin da muke ciki. Akwai amanona na Allah tabaraka ta'ala da ya ba kowannen mu. A lokaci na gaba za mu yi tsokaci akan shi. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da imani na gari, ya azurta mu da tsare amanonin da ke tsakanin mu, ya sa mu gama da duniya lafiya.